Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda ranar Asabar mun yi class, to kuma muka samu issue na network bai bar mu muka nuna abubuwan da muka ɗan koya ba practically. To mun yi alƙawarin za a sake wani class ɗin ko a samar da bidiyo da za a nuna abubuwan zuwa abin da ya sauka in sha Allah. To shine gashi yanzu za mu nunnuna zuwa abin da ya sauka. Idan ba ku manta ba, a last week mun yi magana akan bubble maps, bundlers, holders, yanda za ka yi checking nasu a either DEX Screener ko kuma Axiom. So shine muka ce bubble maps sau da yawa na DEX Screener yana da ɗan issue, wanda misali za ka ga red flag ko kuma red flag a bubble maps ɗin. So amma zai iya zama clean yayin da insiders da top holders waɗanda suke bundling ɗin token sun siyar ko sun rarrage supply ɗinsu da suka riƙe, amma kuma shi baya nuna. So za mu yi amfani da na DEX Screener for the sake of knowledge, amma preferably dai gaskiya na Axiom ya fi. To za mu shiga DEX Screener yanzu, mu nemo token ɗin da za mu nuna, za mu duba bubble maps ɗinsa. So kamar yadda muka sani, dama mu trading ɗinmu a matsayin mu na masu ƙaramin capital, za mu na trading na low caps ne. So yanzu za mu zo nan, dama mun riga mun saita time frame ɗinmu a 5 minute haka ne. Sannan nan chain ɗin nan za mu zaɓi Solana tunda yanzu ita ce volume ke kanta. Sai nan DEXs za mu zaɓi all DEXs. Sannan za mu dawo trending, za mu yi selecting daga 6 hours zuwa ƙasa. So sai muyi selecting, mu zo spotlight, tunda nan ne sababbin token, nan ne muke samun sababbin token waɗanda suka zo DEX, wanda ba su jima da zuwa DEX ba. Yes. So nan wane token ya kamata mu ɗauka? Ga wani purple pepe, wannan duk ba su yi ba. Bari mu selecting new trending 6 hours. Setting mu ya goce daga Solana. Yauwa. Let us see. Yauwa, ga wani 14, ga mai ƙaramin minutes wanda bai daɗe ba. Misali ace wannan digital market ɗin. Mun shiga. So za mu danna wannan transactions. To a nan ne muke da headers. Daga transactions nan ga top traders, ga KOLs, ga holders, ga bubble maps shine a ƙarshe. To sai mu shige shi. Idan muka shige bubble map, bari ya buɗe. Yauwa, masha Allah. So ga yanda bubble maps yake na DEX Screener, na DEX Screener. So kamar yadda muka sani muka yi bayani kuma cewa bubble map ba komai ba ne bubble map, ba wani abu ba ne bubble maps illa wani graphical representation na total holding na token. Wanda a nan kowane ƙwai yana wakiltar ko yana representing ɗin wallet da kuma adadin abin da ta riƙe na wannan token ɗin. Kamar yadda muka gani, wannan babban wallet ɗin da yake a tsakiya shine ke da riƙe da large supply, wanda ga shi nan sun ce mana yana riƙe da, ya nuna mana yana riƙe da 5.05% na wannan Token ɗin wanda ya daidai da miliyan 50 na wannan token ɗin. USD value ɗinsa fa is 1.16K. Za mu iya danna muga transfers dai, amma wannan duka it is not matters. Sai za mu iya nemo to wannan kuma da suke a haɗan nan, arrow ya nuna yana tsakanin su haka guda ukun nan da wannan guda biyun, waɗannan pink color ɗin. Yana nufin wannan ɗaya daga cikinsu ne ya tura guda biyun nan, to shi yasa suke da relationship. Yanzu in ka ja ɗaya za ka ga duk inda ka ja ɗaya to biyun za su bi, duk inda ka ja ɗaya biyun za su bi. To idan kana so ka ga adadin abun da suka riƙe dukan, sai ka danna guda ɗaya daga ciki. Wannan wanda ka danna ɗin shine yake da 1.87% na supply ɗin. To guda ukun fa sun yi clustering ɗin supply wanda yake adadi wanda ya kai 4.79%. Daga ina suka same su? Ya shiga wannan address ɗin, ya shiga wannan wallet ɗin from one addresses. Haka ne? Sannan ya saida guda 20,000, na dala 20,000 ya shiga. Na dala nawa ne ya fita? Na dala 8,000.56. To yauwa, idan kana so kuma ka ga minor transaction ko minor minor holders, shine za ka danna wannan. In ka danna wannan to zai nuna ma minor minor holdings da kuma relationship ko kuma connection da ke tsakanin wallet. To in essence, idan kuma za ka yi wannan, kana so ka yi refreshing ko da wani abun ya canza a cikin waɗannan wannan time ɗin da kake wannan, sai ka danna wannan arrow ɗin, zai refresh. Gashi nan yana refreshing. Gashi nan yana refresh. To kun gani ya canza? Kun gani ya canza? To haka ake. So a taƙaicen taƙaicewa wannan shine bubble map na DEX Screener. Yanzu misali ace za mu yi amfani da wannan bubble map ɗin. Wane maki za mu ba wannan bubble map ɗin? Kamar yadda muka sani, idan har muka samu wani wallet wanda yake ƙirƙe da sama da kaso 3.8 na wannan token ɗin, to wannan red flag ne, ba za mu siya ba. Kamar yadda muka yi bayani. Ba yanda za a yi mutum wallet ɗaya ta riƙe 3.8 ko kuma wasu wallet su haɗu su riƙe sama da kaso 3.8. Mafi wannan kenan. Highest, the highest su riƙe kaso 3.8. To amma yanzu kun ga wannan ya riƙe kaso 5. To wannan red flag ne, ba za mu siya ba wannan token ɗin sai in ya rage holding ɗinsa. So za mu koma Axiom inda anan aikin mu yake, abubuwa da dama da muke so muyi. Za mu shiga Axiom. Ai za ka shiga cikin app ɗinsu ko kuma ka shiga ta web app ɗinsu. In ka yi login ko kuma in ba ka da shi ka yi sign up. Yauwa. To a nan za ku in kun kula cewa muna da a nan time frame ɗinmu na trending tokens ɗinmu is 5 minutes. 5 minutes muka zaɓa. A matsayinka na mai hunting low caps, 5 minutes za ka sa. Sai ka zo kana duba, kana searching, kana searching wata ticker ce taima, wata ticker ce taima. Ticker da taima kaga ta burge ka, sai ka yi kake so ka trade a kanta, to shine za ka yi bincike a kanta. So misali ace ga wani nan wai Pepe Coin. Bari mu shiga Pepe Coin. Pepe Coin yana da market cap 70K da wani ga volume 11.6K, ga liquidity ɗinsa is 45.7, ga holding ɗinsa, ga waye. To a nan mun zo duba bubble map ne. Za mu danna wannan tables, ga trade, ga transaction, ga table, sai mu danna tables. Mun shiga tables. Ina shiga tables, to ga wasu headers nan suma: positions, orders, holders, Insight X, Bubble Maps, Faster 100X, Cabal Spy, Top Traders, Deep Tokens. To duka za mu yi bayani akan wannan, amma mun zo da niyyar mu duba bubble map ne, sai mu danna wannan bubble maps.
Bari mu jira ya buɗe. Yauwa gashi, sai mu ɗan zooming out ɗinsa. So gashi nan ya nuna mana wannan shine bubble map na wannan token ɗin Pepe Coin. Pepe Coin ga a yanda yake haka ɗin nan. Wannan bubble map ɗin is clean saboda babu ranƙwala-ranƙwalan kamar a ce bubble wanda zai nuna mana cewa akwai wani wallet da yake da large huge amount of supply. To shi ma kamar yadda muka gani a can, idan muka danna ƙwai da muka danna zai nuna mana bayanan da ke ƙunshe da wannan ƙwan. So wannan yana riƙe da 3.01, which is fine, of supply, shine daidai da 30 million na wannan token ɗin, da kuma value ɗinsa fa is 279.53 USD. So idan muna so mu ga minor transactions, so we have this. So ina so mu ga minor transactions. Oh, wannan duk ba matsala ba ce ba, amma akwai connection, interconnection tsakanin wasu wallets wanda wannan wallet ɗin kamar yadda muka gani a can ma mun gansu. Waɗannan wallet ɗin guda 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kuna gani? Kamar yadda muka yi a can. Sannan wannan gashi shi ma ka ga kun gani idan muka ja shi wajen wallet ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Amma kuma idan muka duba shi muka nuna duka supply ɗin da suka yi cluster is 0.19, duk ba wani abu bane ba. Kawai dai kada mu tabbatar babu wasu wallet da suka riƙe, ko da wallet ɗin sun kai guda nawa ace sun riƙe sama da 3.8%. Ba za mu yarda da wannan ɗin ba. Sai mun rage, sai mun bari sun rage. Idan kuma muna so mu refresh inda in wani information ya canza a cikin a yayin da muke wannan binciken wata wallet ɗin, so zai refreshing zai ƙara nuna mana. Kun gani? Da ai babu waɗannan na tsakiyan nan. Kun gani? Yanzu da muka refresh kuma sun bayyana. So haka ake. Duk yayin da ka ga in dai har ka saba da wannan cikin bubble maps, kana buɗe ba ma sai ka tsaya kana wani bincike how many percent suka riƙe. Kana gani kawai za ka ga cewa in wannan bubble map ɗin is clean za ka gane, in kuma is not clean za ka gane. Zan so ace mu samu irin ƙazamin bubble map ɗin nan wanda aka yi clustering ɗin wanda dev misali ya ƙirƙiri wallet ya tuttura. Mutum za ka ga dev ya ƙirƙiri wallet kamar guda 50 duk ya tuttura musu, to duk shi wannan bubble map ɗin zai exposing ɗin wannan ɗin. So a nan in mun kula wani another advantage da yake tsakanin bubble map na Axiom da na Dex Screener. Na Axiom yana da wani bubble map daban na insiders. Kun gane? Inside X. Inside X gashi nan. Yauwa, to wannan duk insiders ne, bubble map ne na insiders wanda is so shi ma is so is looking fair, but amman ba sai kun ga cewa arrow yana tsakanin wallet da wallet ba shine ke nuna akwai relationship tsakaninsu, kamar waɗannan, wannan blue ɗin gashi nan na ja su. Yanzu waɗannan, wannan ɗin nan da na ɗauke daga wurin nan yana da relationship da waɗannan. Gashi nan tunda ai ba mu muka haɗe su ba. A haɗe suke. Kuna barinsa zai koma inda yake. Wannan ma yana da alaƙa da wannan. Kun fahimta? To haka abun yake. In dai kuka ga relationship yayi yawa tsakanin wallet da wallet, to wannan gaskiya akwai wannan. Shi ma in za mu refresh, muna danna refresh zai mana generating sabon bubble map inda ana trading, yayin da ake trading akan token, so bayanan su suna canzawa immediately. So bari mu ga me zai bamu bayan ya gama refresh. So muna jira ya refresh. Masha Allah ya kusa. To alhamdulillah ya gama refresh. Ya gama refresh, gashi nan ya bamu wani sabon bubble maps. So bayan ya gama refresh ga abin da ya bamu. So in essence daga ƙarshe dai Cewa yayin da kuka ga bubble maps akwai haɗaka tsakanin wallet da wallet wanda yayi yawa, to wannan red flag ne na cewa dev ko kuma abokan dev ko kuma wasu insiders sun sissiya wannan token ɗin su tuttura a wasu wallet ɗin wanda suna jira yayi pumping su yi dumping a kanku. So sai ku na kula kuna cross checking sosai. So bari mu sake dubo wani bubble map ɗin ko da za mu samu irin, but amma akan wannan token ɗin ya burge ni. Ya yi maintaining har yanzu. Yauwa bari mu koma baya sai ku danna explore. To anan ma still za mu ci gaba. Bari mu samu irin wanda aka saki irin 1 minute ɗin nan ko 2 minute. Bari mu ci gaba da bincikawa. Bari mu ci gaba da bincikawa. Bari mu ci gaba da bincikawa. Ga wani 3 minute the blue spot. Gashi. Da tables. Mu zo bubble maps inside X. To kun ga wannan ko? A danna za ku ga kalar su ma daban take. Ba irin wancan ba. Cluster ya clustering ɗin 5.59%. Kun gani waɗannan insiders ne. So in muka danna refresh, bayanan za su canza. Bari mu jira. Mu jira. Almost there. Bari mu jira. Cewa when. Dev please fix. Kun gani? So gashi nan bayanan sun canza. So haka kuna ta refresh yana canza. So bari mu je ga general bubble map nashi. Mu jira. To gashi nan. Kuna ganin wannan ɗan ƙwalelen kun san ya riƙe huge amount. Kun gani 4.27. To haka abun yake. Kana buɗewa ka gani in ka gansu irin ƴan mitsi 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 nan, shi ma is another red flag. Bai da holdings. Duka holders na wannan guda 18 ne fa. Kun gani? Wannan ba zai dannu ba, but the total holding is 18. So wannan kenan. Zan ci gaba da duba mana, bari mu wuce wani topic ɗin. Amma za mu ci gaba da duba, so nake in ga irin ƙazamin bubble map ɗin nan. Akwai wanda kana ganin shi ma za ka ji tsigar jikinka na tashi. So ci gaba da bayanin waɗannan. Wannan position, idan har kana trading a Axiom, wannan position ɗin yana nufin token ɗin da ka siya wannan anan zai fito. Token na nawa ka siya, na nawa ka siyar. Kun fahimta? Wannan orders ɗin kuma irin ka yi setting limit order, either buy or sell. Ta yi successful ko kuma failing tayi. To anan za ka gani. Yanzu nan kun gani na taɓa order na wannan Sara ɗin. So buy below wani percent, wani price, market cap kai tayi failing. So holders na token. Wannan holders na token is very very important. Kun gani? Na ce muku in kuka ga bubble maps ɗin nan sun irin suna ƴan ƙanana sun fiye ƙanƙanta, to shi ne yake nufin, yana nufin idan aka samu wallet sun riƙe huge amount na supply, wannan is red flag. In aka samu kuma wallet sun riƙe percentage kaɗan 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 kaɗan, yanzu kamar wannan. Yanzu wannan muna gani wannan ba za mu ɓata lokacin mu ba kan wani bincike a kan shi. Da top wallet ɗin fa abin da ya riƙe shi ma 0.38, bai ma yadda wannan ɗin ba a token ɗinsa ba kenan. Abin da ya siya ba kenan. Haka ne? So wannan kenan. A nan dai wajen holders ɗin nan, wannan bayanin na ƙarshe, wannan wallet ɗin za ku ga percentage 98%. Wannan ita ake kira da liquidity pool. Liquidity pool wallet. Kun fahimta? Liquidity pool wallet ita ce wallet ɗin da a platform ɗin da aka yi creating ɗin wannan token ɗin.
A wannan wallet ɗin ake sa duk wanda ya siya a ciki za a ɗauko a bashi, duk wanda ya siyar ciki zai koma. Amfanin ta kenan. So mun yi bayanin Insight X, mun yi bayanin Bubble Maps. Popstar X ɗin nan 100x yana nufin wannan I am yet to understand what it means. So Cabal Spy ɗin nan dai na san yana nufin kamar cabal na wannan ne wanda suke trading ɗin wannan token ɗin. So muka danna za mu ga wannan sunan shi Hey, ga dai wani suna nan. So yayi trading token ne a loss yake ma. So ga wani cabal nan wanda mai suna Waste yayi 8 buys, yayi 4 sells, fairness 2. To haka haka top traders ga shi nan. Top traders ga PNL ɗinsu nan. Dev tokens. To wannan ma yana da amfani. Ka yi searching ɗin dev tokens, how many tokens yayi ya taɓa ƙirƙira da wannan wallet ɗin. How many suka yi bonding, how many ne ba su yi bonding ba. Kun ga wannan is total red flag. Duka bai ma taɓa yin token yayi bonding ba. So kun ga yayi a nan za ku ga cewa migrated 0, non migrated 27. Kun ga wannan kawai muna ganin ba za mu tsaya muna ɓata lokacin mu a kai ba. Kawai for the purpose of knowledge shine muka tsaya mu akansa muna bincike. So wannan kuma ɗan green tick ɗin nan da saman nan, in ka danna shi zai baka wasu abubuwa kamar haka. Top 10 holders, how many percentage suka riƙe? Dev holding, how many percent ya riƙe? Dev, how many percent ya riƙe? Snipers, how many percent suka riƙe? Insiders fa, bundlers fa, liquidity is burn or not. Haka ne? So holders fa, how many holders? They are 10 kamar yadda muka gani a can. Pro traders, DEX is paid or not. Ga shi nan, ga CA ɗinsa nan, ga dev wallet address. Kun gane? So wannan kuma similar token. Similar token da irin wannan PFP banner ko kuma da irin wannan sunan. Kun fahimta? Similar token da aka taɓa yi da irin wannan sunan ko kuma da irin wannan banner duk zai nuna mana. So wannan is totally rug pull. Kawai dai muna kansa ne har yanzu for the purpose of knowledge. So sai mu ƙara komawa, bari mu ƙara danna explore. So ina ji, sai mun gama duba Bubble Map. Yauwa, to daga ƙarshe dai, daga ƙarshe ga hint da za ku riƙe. Duk yayin da ka ga token, ka shiga Bubble Map ɗinsa, ka ga wannan ƙwayayen sun fiye girma sosai, sun cika ma ido, to kawai ka rabu da wannan token ɗin, ka bari ya rage supply, ka rinƙa kana refresh. Kun ga, bari mu gani. Three, wannan is good, it's totally good wannan. Wannan is good. Wannan bari mu ga holders ɗinsa. Ga holders ɗinsa nan. A kun gani the highest yana riƙe da 3%, mai binsa 2.6, mai binsa 2.49, mai binsa haka, haka, haka. Yauwa, ina mana magana akan holding, funding ɗin nan, bidiyon ya ɗan katse. So wannan funding ɗin, waɗannan wallets da suke riƙe da waɗannan supply ɗin, wannan yana nufin daga ina aka yi musu funding. So wannan kun ga wannan wallet ɗin ce ta yi masa funding 8 hours ago. Sannan wannan 2 months ago daga wannan wallet ɗin, how many sold? 2.4, wancan kuma 1.5, haka, haka, haka za ku gani. To idan kuka ga top holders, wanda top holders, waɗannan holders ɗin an musu funding bai jima ba, ba a jima da yi musu funding ba. To wannan is another red flag. Kun ga ba daɗe da ƙirƙirar su ba kenan aka yi musu funding, ba a sababbin wallet ne aka yi musu funding domin an ƙirƙiri wannan token ɗin domin su yi dumping akan mutane. Haka ne? So sai mutum ya zama very, very careful. Yauwa, ga wata feature, yauwa, bari mu ƙarasa dai a maganar holding da bundlers. Sannan idan kuka ga bundlers sun wuce 10% abin da suke holding, to wannan Shi ma red flag ne, is bad gaskiya. Kamata ace bundlers, they are not holding not more than 9%. Tunda kun ga a nan ma bundlers suna riƙe da 3.69% ya nuna green. Dev is not holding any percent. Snipers haka, insiders haka, to haka haka za ku gani. So shi kuma wannan top 10 holders kamata yayi ace suna riƙe da irin amma about 19% ko 20%. This is good. But a nan baya nuna green sai sun riƙe irin kamar 15% ko 16% zai nuna green. But the total holding na token in yayin da za ka shige shi, ga wani hint nan. Yayin da ka ga an saki token minti 5 ɗin farko, ka ga top 10 holders ɗin ba sa riƙe da, suna riƙe da irin, including snipers, the top 10 holders, the early buyers, they are holding not more than 25%. Wannan yana indicating ɗin akwai bullish sign akan wannan token ɗin. Kun gane? So haka abun yake. So wani abun duka ba za ka gane shi ba yanzu, duk wanda da za a yi ma sai kana yi, kana yi yau da kullum, yau da kullum. Shi ne zai baka experience. Sannan ga wata feature a nan, wannan shine kana danna wannan button ɗin, wannan zai kai ka wannan feji, feji ne ko kuma community ne na shi wannan token ɗin. Wannan kuma zai kai ka Pump.fun inda aka ƙirƙiri token ɗin. Wannan kuma zai kai ka website. To muna da kalar feji guda uku. Akwai page by post, akwai page by community, akwai page by, akwai kuma personal page. Page by post shine pejin da za a ƙirƙira. Token ɗin an ƙirƙire shi ne saboda wani posting da wani yayi, wani influencer yayi. Sai a ƙirƙira wannan pejin wanda kana danna wannan link ɗin zai kai ka kan wannan posting ɗin da aka yi. Kun fahimta? Idan kuma page by community ne, yanzu kun ga wannan alamun wannan mutane biyun yana nuna community ne masu wannan token ɗin. Kun gani? Yana da community 68 members. Kun gani? 68 members. Ga pin post ɗinsu nan ya samu viewers 2.6. Shi sa nace muku wannan token ɗin ya burge ni, yayi holding da yawa. Kun ga 34 minute DEX has been paid everyone. Kun ga ya samu viewers 691. Gashi nan, gashi nan. Well, they are so active wannan community gaskiya. So haka abun yake. Kuma personal page kuma shine ake samu, an ƙirƙiri token ɗin. Pejin token ɗin wani personal page ne aka yi linking ɗinsa da shi. Either shi dev ɗin ko kuma wani influencer ko kuma shi dev ɗin ko kuma abin da dai wannan token ɗin ke relating da shi. Kun gane? To haka abun yake. So a nan kun gani yau alamun wannan kuma leaf ɗin nan yana nufin sabon feji ne ko kuma sabon account ne da shi wannan token ɗin. Yanzu bari mu danna mu gani. Kun gani? Shine page by post. Kun gani? Mario Nawfal ne ya yi wannan posting ɗin. Shine page by post yauwa wannan. Breaking Maya of headache staff in broad daylight kaza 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 kaza. To shine aka ƙirƙiri token da wannan posting ɗin. Kun gani? Shine aka ƙirƙiri token da wannan posting ɗin. Posting ɗin yana da, kun gani? So shine mai alamar wannan leaf ɗin. In kuma personal page za ku ga alamar kan mutum guda ɗaya. In kuma community ne shine za ku ga alamar kan mutane guda biyu. So haka abun yake. Daga ƙarshe inda za mu tsaya duk da karatun da saura sosai. Abubuwan da muka tattauna a wancan satin ko rabin su nan yanzu ba mu nuna practical aspect ɗinsu ba. Amma in sha Allah za mu ƙara samun time Muyi hosting wani space ɗin in sha Allah, wani class ɗin. So ga hint dai da zan bamu daga ƙarshe. Na mun yi maganar volume a wancan lokacin cewa idan ka ga token kana son ka yi trading ɗinsa, to ka tabbata yana da volume, general volume da bai gaza 2 times 2 na market cap ɗinsa ba. Times 2 na market cap ɗinsa ba. Misali, in yana da market cap 100 market cap, to volume ɗinsa ya zama aƙalla at least ya zama 200 wannan volume, general volume kenan. Son samu ne kuma ya zama cewa times 3 zai, kun ga zai zama cewa 300 K volume, general volume. To haka ya kamata ya zama. Shi ne cewa yana yake nuna mana cewa akwai siya da siyarwa da take gudana a wannan. Sannan kuma ana iya samun fake volume. Shi ma za mu zo, akwai bot da suke detecting fake volumes na token. Wanda waɗannan Telegram bot ne. Akwai Telegram bot da muka yi magana a wancan lokacin wanda kowanne da amfaninsa wajen guda takwas. Wani idan kai pasting, kai scanning ɗin token, yayin da yayi bonding zai faɗa ma, yayin da aka biya DEX zai faɗa ma, yayin da aka yi CTO ɗin wannan token ɗin zai faɗa ma. To wannan ma suna da amfaninsu. Duk yanda kaga an biya DEX na token, to is another bullish sign. Sannan yayi bonding is bullish sign. Za a iya biyan DEX kafin yayi bonding, za a iya biyan DEX bayan yayi bonding. Sannan za a iya CTO ɗinsa bayan yayi bonding. So wannan is another bullish sign wanda za ka yi taking wannan advantage an samu 1x, 80%, 2x har sama da haka ma. But amman sai in wannan ticker ɗin mai kyau ce. So by the experience dai kuna ɗan tattaɓa, kuna ɗan gwaggwada a kullum, shine za ku building strategy naku. Shi ma in sha Allah kuma za mu zo muyi magana kan strategy ɗin ma shi ma daban. Yauwa, sai bari mu duba, mu nuna muku misalin volume ɗin da na yi magana a kai. A nan misali, ga CAF nan. Kun ga CAF jiya aka yi wannan launching ɗinsa. Yanzu yana trending number one. 23 wannan CAF ɗin muna tare da oga lokacin ya kama shi a sub 1K, a 100 ya kama shi. Kafin mu tafi daga ofis har ya je for wajen around 2 million, yes, around 2 million, 2 million ma ya kai 2.7 million. Muna zaune a ofis lokacin da yamma. So kun ga volume ɗinsa, market cap ɗinsa is 4.8 million. But volume ɗinsa fa 15.6. Kun gani? Haka abun yake. Aƙalla token ya samu ninki biyu ko uku na market cap ɗinsa. Sannan kuma ku tabbata in kun zo kun yi scanning ɗin token a DEX Screener, ya zama cewa liquidity ɗinsa is lock. Liquidity ya zama locked. In ba lock ba ne kar ka sake ka siya token. Sannan preferably ace an yi burn, sannan kuma is burned. An yi burning ɗin liquidity ɗin. To wannan shine za ka zama safe. So akwai abubuwa dai da dama gaskiya da ya kamata mu ƙara bayani, sai dai bana son bidiyon ya tsayi. In sha Allah za mu sake yin class. Sannan dangane da bot da na ce zan nuna mana wanda yake calling. Muna da bot wajen guda uku ko huɗu. Akwai na BNB, akwai na Solana, wajen guda shida ne ma wanda suke yin calling. So na ce zan nuna mana guda ɗaya. Sauran dai ana nuna wa su 'yan premium class dai sun san da su, ko kuma in ma ba su san da su ba za a zo a faɗa musu su in sha Allah. Akwai wannan bot ɗin wanda yana calling low, yana calling tokens as low as possible. Sannan kuma a samu access. Za ku iya searching ɗinsa, gashi nan.
OX bot AI agent gashi nan. Inda in yi calling token, kun ga yayi calling ɗin wannan token ɗin around da ƙarfe 10 ne minti 48 na safe. Kun ga token address ɗin nan, za ka iya dannawa ka je ka pasting a bot ɗinka, a Rickbot ko kuma Fence. Ga initial liquidity, ga initial market cap, ga call market cap, market cap ɗin da aka yi calling ɗinsa, ga initial liquidity pool, ga call liquidity, kun gane? Ga LP tokens ɗin nan, ga top 10 holders suna riƙe da 11%, ga deployer, duka dai waɗannan. Sannan kuma mint ɗin nan ku tabbatar is green haka, sannan freeze is disable duka. Saboda idan minting ɗin nan ba disable ba ne ba, yana ma alamar cewa idan ya ƙirƙiri guda biliyan 1, kuna cikin trading ɗinsa zai iya ƙaro wasu biliyan ɗayan. Idan ka sai da $100 aka ƙaro ta biliyan ɗarin, to shi kenan an ma wajen minus 90 something, an ƙaro supply ɗin. To za a yi ma minusing, zai faɗi, darajarsa za ta karye kusan by 100%. Kun gane? So haka abun yake. So kun gani in bayan 'yan mintuna, bayan 11:46 da 56 kai yayi 2x, haka haka duk lokacin da ya X zai faru. To ku searching wannan bot ɗin. Waɗancan bot ɗin kuma sun gaskiya ɗan sun fi wannan ma features sosai saboda sun fi features gaskiya sosai. Sun fi wannan features sosai. Amma za ku yi amfani da wannan ɗin kafin ku zo mu jona a premium in Allah ya yarda. So bari in nuna mana wasu features a my scanner, a Fence da kuma me, da kuma Rickbot. So Rickbot muka yi scanning, kun gani? So wannan no cap ɗin, wannan market cap ɗinsa ne, wannan volume ɗinsa ne. Kun ga wannan volume ɗin is good. Liquidity pool ɗinsa gashi nan, supply ɗinsa is 1 billion. In 1 hour time frame ya samu minus 1.5%, buy 0, sell 1, ATH ɗinsa 28 written, awa nawa aka ƙirƙire shi gashi nan 17 hours. Ga socials ɗinsa, in kana danna zai kai ka link na wannan page ko kuma community ɗinsu. Sannan kuma idan kana so ka yi, ga fresh wallet ɗin suna riƙe da 2.8%, top 10 suna riƙe da 6, top holders gashi nan 1.1, 1.3. Sannan na faɗa muku a wancan class ɗin cewa idan ka ga abun is systematically arranged, shi ma is another red flag. Ka ga wani token wai top holders 3.2, 3.2, 3.33, haka haka. Ka ga systematically arranged saboda bayan da za a yi kana America, yana Nigeria, wani na Ingila, wani na Saudiya. Kun gane? Mun sai token daban daban da kuɗi daban daban tunda wannan ɗinmu ba ɗaya ba ne ba, a ce kuma mun siya kusan kai da kai. Ai ba zai yiwu ba. To dev suna irin wannan iya shegen su tsara wallet, su sassai bot na wani certain amount kuna siya su yi maku calling ɗinku. So wannan ga bundles nan, bundles is 4%. Ga kuma in kana so ka ga chart ɗinsa za ka danna DEX, direct zai kai ka cikin DEX Screener. Kun gane? In ya kai ka DEX, in bai nuna sai ka sake dawowa ka ƙara dannawa, direct zai kai ka. Yawa searching, ya searching, ya searching. Network ne dai. Network ne. Na kuma mai amfani da wannan. Sannan kuma ba sai kun yi amfani da wannan, kuna samo CA. Ba sai kun koma kun je website na Axiom ko na waye. Wannan kawai ga shortcut hanya, kuna dannawa zai kai ku cikin Axiom. Kun gani? Za ta buɗe. Kun gani? Sai ku yi searching ɗin da za ku yi a nan. Sannan za mu zo mu magana akan chart.
Za mu baku wasu hint in sha Allah akwai akan magana da game da chart da za ka gane cewa token is flying ko kuma is will pump or will down in sha Allah. Sannan za ka iya ga shortcut nan na DEX Screener gashi nan. Kun gani? Zai kama wajen wannan. Na network ne ɗazu yana ta repeating ɗin abun ɗin wannan. Gashi nan ya kawo mu. Ina an yi referring ɗin wannan token ɗin. So waɗannan su ne da iya abubuwan da za mu wannan. Sannan kada in manta akwai wani abu da nake so ku gyara a mafi akasarin ku is off a cikin Trojan ɗinku. So ku shiga Trojan, danna trade on Solana, ku shiga settings, ku tabbatar wannan MEV protect ɗin nan na buy da MEV protect na sales is green. In is red, is mark red, to za su nuna muku charges sosai na fiye da kima. Amma sai ku kunna shi haka, kun gane? Shi haka to za su rage muku charges da suke in sha Allah. Alhamdulillah, kamar yadda muka yi a taƙaice taƙaicewa, abubuwan da muka tattauna a wancan karan game da bundlers da holders da bubble map. Mun yi bayanin cewa top 10 holders da na farkonsa kada ya riƙe sama da supply da ya wuce na 3.8%, preferably ya zama da ƙasa da 3.8%. Haka ne? So sai muka ce muka ba da shawara ga mai ƙaramin capital to ya samu sababbin tokens. Kun gane masu in ya kalli narrative, bayan ka kalli narrative mai kyau, ka ga token da yayi fitting wannan narrative ɗin, to masu low low caps wanda suka fitting wannan narrative ɗin, to sai ka rinƙa trading ɗinsu kaɗan samu 25% ɗinka, 50%, 1x kana fita. Kar ka yi haɗama, kar ka zama greedy, kar ka zama greedy. Ka zama na cewa kana haƙura da kaɗan haka kana growing portfolio ɗinka a hankali, a hankali, a hankali, a hankali har sai ka samu jari mai kyau wanda za ka rinƙa shiga da manyan kuɗi. So abin da za ka duba a sababbin pairs ko kuma token ɗin da za ka trade a kansa, akwai Twitter search da ake yi. Za ka ɗauko contract address ka shiga Twitter. In ka shiga Twitter, sai ka danna wannan search bar ɗin nan. Kana sai ka pasting ɗin wannan address ɗin. Kana pasting ɗinsa, kun gane? Kana pasting sai ka danna search. Kana searching to za ka ga waɗanda suke shilling ɗin wannan token ɗin. Either influencers ne ko kuma kawai alpha ko alpha callers ne. To daga masu shilling ɗin wannan token ɗin za ka yanke masa hukunci. Kun gane? They are good ko kuma farmers ne. Kun gane? So sai ka duba ATH ɗinsa. Yanzu kamar a nan a cikin wannan bot ɗin namu na Fence bot cikin scanner mu ga ATH ɗinsa data wannan ATH, ga ATH ɗin da ka karɓa 28. Yanzu kuma ga current market cap ɗinsa, ga kuma ATH ɗinsa. To wannan ATH ɗinsa is very very good. Wani ATH ya kai. Kun gane? So sannan the volume. Ina yawan maimaita volume. Volume is the best indicator. Ko da yaushe ka rinƙa kallon volume. Kun gane? Ya zama da cewa buy volume ya fi sell volume yawa. Ba da gap sosai ba. But dai buy volume ya zama ya fi sell volume yawa. Saboda in sell volume ya fi yawa, to wannan token ɗin dumping zai na yi. To amma dai a hankali ya kamata ya zama cewa buy volume ya fi sell volume yawa. Sai general volume. Bari in ba da misali, token ɗin da suke irin 5 minute zuwa sama, at least volume ɗinsu ya kasance irin 50K zuwa sama. Ka gane? Sannan ka san yadda ake analyzing ɗin contracts saboda gane honeypot. Za mu zo da waɗannan bot ɗin da suke wannan in sha Allah irin su RugCheck, irin su DEX Checker. Kun gane? Sannan ku iya tracking wallets, smart wallet. Smart wallet za mu zo in Allah ya yarda za mu magana yadda ake nemo good good wallet. Irin bari in baku hint. Yanzu ba jiya CAF ko kuma yau Palus ya yi daga shekarar jiya zuwa daga jiya dai zuwa yau ne Palus ya yi Ya kai wajen around 100 million. To sai ka je ka nemo top traders, ka duba wanda ya sa kuɗi ɗan kaɗan. In ka duba wanda ya sa kuɗi ɗan kaɗan ya samu kuɗi sosai, to sai ka copying contract address ɗinsa, wallet address ɗinsa. Sai ka je ka yi pasting a Phantom ɗinka. Kun gane? Ko a Phantom in na Sol ne, ko kuma akwai wasu bot da za ka rinƙa live tracking, wanda yayin da yana siya bot ɗinka zai nuna ma yana sayarwa. To a nan za ka gane strategy da smart wallet suke amfani da shi. Sannan kuma da irin token da suke riƙe da shi, tokens ɗin da suke kala, irin ire-iren token ɗin da suke riƙe da su, irin kamar conviction plays haka. Kun gane? Akwai daga nan sai ake gano token ɗin da zai iya tashi nan gaba, kai ma ka yi holding. So in Allah da a hankali a hankali dai za mu zo mu ƙara bayani akan waɗannan abubuwan. Sannan in ka samu dev wallet, dev na kirki na gari wanda yake irin launching tokens masu kyau, sai ka rinƙa tracking ɗinsa. A cikin waɗancan bot ɗin da ake da za a faɗa in premium ko kuma an faɗa musu ma na sani. Akwai wanda zai na ma live tracking na dev wanda za ka danna duk lokacin da dev yayi launching, za ka rinƙa tracking ɗinsa ka ga me yayi launching. Sannan ya kamata kuna to dai shi kenan time ya wannan. Bari dai mu haƙura hakan nan tunda abubuwan suna da yawa. In sha Allah sannan mun yi magana akan risk management a wancan lokacin. Bari in bani misali. Amma kuna ji? Cewa misali kana da $50 ko $100, mu ɗauka $50. Idan ka ɗauki $50 ka ɗauki 25% na $50 is almost $15. Kun gane? So a wannan $15 ɗin za ka iya risking ɗinta a rana. In ka shiga token da ita, tayi ma irin kamar 25% riba ko 30% ko 50% sai ka fita duka. In ka fita duka, idan kuma wannan trade ɗin against ɗinka yayi, sai ka cutting loss a irin 10% ko 15% haka haka. To in dai kana haka, kana cutting loss sannan kuma kana taking profit immediately, sannan kuma ba ka kwana, ba ka sleeping akan trade. In dai ba haka ka yarda da shi ba, ka yi bincike sosai a kansa ka ga cewa mai flying ne. So ba a taɓa burning ɗinka ba, ba za a taɓa liquidating ɗinka ba. Za ka daɗe a cikin wannan ana trade, kana yin trade sannan kuma za ka grow portfolio ɗinka. Shine wannan dai a taƙaice in sha Allah. Allah ya kaimu wani lokacin bi'iznillah. Mun gode, mun gode. Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara albarkatar neman mu, Allah ya mana jagora, Allah ya ƙara ɗafa mana, ya ƙara ba mu, ƙara sa mana albarka a cikin neman mu. Mun gode, mun gode, sai anjima ku.